Ko America yanzu tana ganin cewa dolar ƙinta ya fara zama cikin matsalar barazana. Kenan dole yanzu ƙasar da mafi kusa da ita mai arzikin mai musamman ita ce Venezuela. Tana daga cikin ƙasar ƙasar da ake ganin kashi 20 na mai na duniya reserve da an ka hango shina yankin su. Ya za a yi ta yi mu'amala da China bayan an samu su sanction, ana dibin za su kai ƙasa, sun ka ci gaba da aiki da China, yanzu da yuan ake biyan su, kuma za su kulla ƙawance da su da China, an yi wata kwantara wadda za ta kai ta kusan miliyar 300 na dola ta wuce. Kenan yanzu dibo Amerika ta so ta ƙwace Ukraine, terra waɗanda akwai arziki, Putin ya mamaye, ya ce da an yi waɗannan su banda su cikin abin nan. Kenan an yi mi ko an yi yaƙin asara ta za a yi, tunda Putin ya ƙwace waɗannan arziki. Ita ko yanzu ramuwar gayya ce, bari ta ƙwace Venezuela don tana kusa da ita. Muna ganewa? To kaji siyasa biyu da an kai amfani da su. Sannan minan nahiyar amniya, idan Venezuela tana da alaƙa da waɗannan ƙasashe, yau da gobe ba a san irin makaman da za ta mallaka ba da waɗanda za a kai mata. Sannan kuma an gano babban general na ƙasar wanda ya ba da sirrin inda shugaban ƙasar yake, dan kasan shugaban ƙasar ya bar fada shugaban ƙasa ya koma cikin wata kamfani. Kai tsaye cikin minti 3 a ce an ɗauke shugaban ƙasa. Ai shi yasa Putin ya ce ba wai ba mu da ƙawance da su na soja, kuma ko da za mu taimaka musu, ya za mu iya taimaka musu sojojin da ba su yarda su ba ƙasar su kariya ba? An haɗa kai da waɗansu an ɗauki shugaban ƙasa an bayar. Sannan ana zancen demokradiyya da kuma yanci da kuma mai doka. Yanzu wanda ya je ɗauke shugaban wata ƙasa kawo ƙasar shi, shine da zancen demokradiyya. Ya kamata ku buɗe hankalinku ku gane cewa waɗannan mutane ba demokradiyya ta dame su ba. Wane ne zai buɗe musu biyan bukatocinsu shine demokradiyya. In kana tare da su ko kana kisan mutane ko ma mi kaka yi, kai dan demokradiyya na. In baka tare da su, ko an zaɓe ka ko ba a zaɓe ka ba, uwa ɗai uba ɗai. To wannan Alaramma Isa, wataƙila yanzu kaga kuma sun shirya ƙiyayya cikin ƙasar, tunda shugaban ƙasar yana da magoya baya. Shi wannan sojan da aka kama yanzu kaga shi na da sojoji magoya baya. Ƙasar yanzu in ba Allah ya gyara ba tana dab da fadawa cikin rikicin yaƙi, kuma tana son kawai ƙasar ta shiga cikin mi yaƙin ba sa. Kaga abu mai sauƙi, sun ruguza kansu da kansu, sai su kwashe abin da sun kaga dama.
Dama sun riƙe ai.
Muna ganewa? To sannan sai min nahiyar qada'iyya, yanzu kai yanzu mutum ya ɗauko shugaban wata ƙasa ya ce zai kama shi ya yi mai hukunci, waye saka? Ni yayi wai kaji dan ta'addana. Yaushe mutumin da adda arzikin da yake fitarwa ana ganin ƙasa ce da arziki a ce wai suna tallar wai ƙwayoyi da kaza da kaza. Kai ba ƙwayoyi ba, wanda adda petrol bai buƙatar ya sai da ƙwaya, bai buƙatar ya ce ya sai da wasu makamai, shi ma shi makamai da yake daga Rasha. Ku daina ƙarya, ku daina munafunci, ku fito ku faɗa kun yi amfani da ƙarhi, kuma ƙarhi lokaci gare shi, kuma wata rana za ku ɗanɗana. Hitler ya nuna ƙarhi, Allah ya karya shi a duniya. An gane ko? Kuma ku jira, wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas, inji Allah. In yau America tana da ƙarfin da za ta yi wasu ƙasashe, kuma wasu na cewa ai gashi ne an gani, to wannan sun ɗauki misali, ba misalin da za a ɗauka. Ish azizan aw mutu wa anta kariman, inji sha'ir. Ka rayu kana da izza da mulki da buwaya, kana cikin yanci, aw mutu wa anta kariman. Kuma sha'ir ya ce wa man lam yamut bisayfi mata bi ghairihi ta'addadat al asbab wal maut wahid. Ko ka mutu da takobi, ma'ana ko ka je wajen yaƙi tun da takobi ake yi, ko baka mutu ba dai mutuwar za ka yi. Dan haka kashe shugabannin nan ƙasashe da kama su da korarsu, mu ilimi ne yake ƙara ma al'ummar da za ta zo baya. Zancen a ja da baya a ce a bar su su yi abin da suka ga dama, yau in sun zon wani amfani da su yi ƙara ba da makaman da su yi a mutu. Kenan gara ma a yi ta ta ƙare. Wannan shine hakikani. Don ka ce an kama wani, an kashe Saddam, annabawa nawa aka kashe? Ina fata fice ni. An daure wani shugaban kasa, nawa an ka daure? Ina fata fahimce ni. An kora nawa an ka kora? Dama ai ɗabi'a ce, alamun kana son al'umma kana. Kenan wannan shine. Eh, ka ce wai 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 a ji tsoro, a ji tsoro, a ji tsoron mi? Ba wani tsoro wanda za a ji. In lokacin mutuwar mutane yayi, mutuwa za su yi. In dai Donald Trump zarumi na, ba ƙasar da ya hi ƙarhi ta ba zai zo ya haɗa kai da sojojinta ya sace shugaban ƙasar ta. Ni dai in ana son Donald Trump ya zan zarumi a wajena, to ni ga abin da zan faɗi. Donald Trump ya kamo Putin, ya kamo Kim Jong-un, ya kamo Xi Jinping na ƙasar China. Wallahi in Donald Trump ya kamo waɗannan mutum uku, na yarda wallahi Donald Trump zarumi na. In bai kamo waɗannan uku ba, wallahi raggona. Ga masu neman ku nan ba ku kame su ba, sai waɗanda ba su neman ku. Sannan kuma sai an haɗa kai da wasu mai gurbi daga cikin ƙasa. Suke so akwai isar da sako da suke son su yi. Ka san matsalar da take faruwa gabashin Afirka, Turawa ba sa da tsoro game da shi.
Gabasin Afirka.
Afirka.
Ma'ana Afirka ta Gabas, bari mu ce Afirka ta Gabas.
Ta Gabas, na'am.
Me yake faruwa? Shin mun san da cewa a ƙasar Djibouti, riƙe da kyau.
Djibouti.
Djibouti akwai NATO tana da base militaire wanda ta aji. America na can, Ingila na can, Faransa na can, suna da wani irin bankaɗeɗe, wasgege, wagege, katoton barikin soja.
A Djibouti.
A Djibouti. Da shi suke controlling ɗin ƙasashen Afirka ta Gabas. Muna ganewa?
Na'am.
To yanzu kuma a Sahel sun zo. Kaga da suna Faransa tana da base militaire a Niger, tana da a Mali, tana da a Burkina.
Burkina Faso, na'am.
Sahel kenan.
Kenan ɓangaren Afirka ta Yamma kenan.
Madalla, ɓangaren Afirka ta Yamma. Tana da kuma a Afirka, abin da ake cewa Afirka ta Tsakiya, Centrafrique. Tana da a Chadi. Kana gane ni?
Na'am.
America ita ma tana da a nan Niger, a Agadez, wanda wuri ne wanda yana ba su damar controlling din abubuwa daban-daban. To yanzu me yake faruwa? Sai zamanto Afirka ta Yamma tana da muhimmanci ƙwarai da gaske gare su. To ga Mali an koro Faransa, ga Mali, ga Niger an kori Faransa, ga Burkina Faso an kori Faransa. Kenan yanzu Afirka ta Yamma cikin Sahel ta kubci. Sannan ita America da take da nata base militaire a can Agadez, an kore ta. Kenan yanzu nan cikin Sahel ba su da ta cewa. An gane ko?
Na'am.
To suna neman ya za su yi. Cote d'Ivoire, wanda su ba Cote d'Ivoire, Cote d'Ivoire da Faransanci.
Ivory Coast.
An gane ko? Ivory Coast. Yanzu Ivory Coast ita ce wadda ke taimaka musu saboda su ci gaba da controlling ɗin Afirka ta Yamma. Amma ƙasashen da na Sahel suna da ƙarfi ƙwarai da gaske saboda suna kula da tsaro irin yadda ya kamata gwargwado. Da kuma ƙasar Benin, ita ma tana taimaka musu saboda ana ganin an sa su a tsakiya.
Tsakiya, na'am.
Chadi ta koro sojojin Faransa. Afirka ta Tsakiya ta koro sojojin Faransa. Kenan kaga dai yanzu ƙarfin su a Afirka ta Yamma Rauni yake ƙara yi.
yana da rauni.
To yanzu ya za a yi wannan ƙarfin a same shi? Saboda ita Ivory Coast ba ta biya musu buƙata yadda suke so. Benin ba ta biya musu buƙata yadda suke so, saboda Benin ba ta da iyaka mai faɗi tsakaninta da waɗannan ƙasashen. To kuma ƙasa ce wadda ƙarama ce, ba a abu cikin sirri. Ba ka da babu babu ba duk da ka so ka koyi wasu abubuwa su ɓuwa, amma irin su Najeriya to rijiya ta mai gaba dubu ko baki ya ba Allah, wanda duk ya Garba ya kawo nashi ajiwa, sai a aje sojoji na ƙasashe da dama a Najeriya, ba wanda ya san da su. Iyaka ce mai tsawo, tun da iyakan mu in ka ɗauki tun daga jihar Diffa har zuwa nan ga in ka kawo nan Gaya, duk muna da iyaka da Najeriya.
Kwarai kuwa.
Fiye da kilomita 1200 akwai iyaka tsakanin Nijar da Najeriya. Kenan kaga hanyoyin da za a iya Shigowa suna da yawa, babban ƙofa ce.
shigowa.
To shi an dalilin sai suka yi amfani da wannan dama, aka zo aka halba wannan bama bamai. Saboda ni, saboda in Najeriya ta samu, ga Benin tana a hannunsu.
Shikenan.
Ka gane ko? Kenan sun tattare iyakokin da su Sahel za su ji daɗi. Dama Benin tana hannunsu, can kuma sun riƙe Ivory Coast.
Coast,
Shi kenan. To wannan matakin shine suke so. Kenan sai zamanto suke control ɗin Afirka ta Gabas, control ɗin Afirka ta Yamma.
suke
Amma Afirka ta Yamma ta yi muhimmanci don ta yi arziki mai yawa.
Kuma ita ta samu matsala.
Kuma ita ce ta fi kula da tsaro.
Tsaro.
Wannan shine abin da Donald Trump yake ƙoƙarin ya kai gare shi. Ka duk a shiga wani wasu bayanai, ai ana taɓa Kiristoci, ana kaza, ana kaza. Su Kiristoci, su Amurka Kiristoci take kare, mai sha mata kai da Kiristoci. Falastin da an ka je an ka kai hare-hare, Falastinawa ai cikin su akwai Kiristoci.
Kiristoci, ƙwarai.
Akwai coci-coci. Ana kallo Isra'ila, ba a san ko Kirista nawa ta hallaka ba, kuma ba a san ko coci nawa ta hallaka ba. Kai, babban ma coci ta duniya ma gaba ɗaya ai Falastin da take, tunda cocin da an kai Annabi Isa tunda cikin Falastin yake, Falastina nan na ma Kiristocin duniya ga zuwa aikin haji. Ba iya kake nan ba?
Kwarai kuwa.
To iya an kai kuma suna kallo Aka zo aka kai hari, aka hallaka su.
aka kashe.
Da haka ba wani Kirista. Su Turawa, muna faɗa, na sha faɗan wannan, kamar da masu kuɗi, da masu mulki, da masu ilimi. An gane ko? Su ne mutum huɗu.